Salamu alaikum Hajiya, ya Paris, ya aiki Hajiya. Kin ce kar in biye ta mutane shaiɗanu, kar in bayar da na mugunta wani zai iya yi wa wani. Hajiya, ki bari in bayar, duniyan nan ya kasance yanzu inda ake ganin ka wani zai iya ci zai raina ka. Ka gane? To sirrin nan da zan bayar yanzu, idan har wani ya shiga hanyar ka fa ya ce zai taɓar da kai, zai kunyata ka ko zai nuna ma duniya zai saka a matsala, to ka yi mishi. Amma in bai saka, don Allah kar ka yi mishi. Wannan itacen sunan shi gwandan jeji. Ka gani? Za ka tona gindin gwandan jejin nan ne, ka ciro jijiyansa. Jijiyansa ka samu jijiya guda bakwai. Ba ka samu jijiya guda bakwai ba, sai ka nema ƙaya, irin ciyawan da ya fito saman makabarta. Shi ma ka samu ciyawan guda bakwai sai ka haɗa. Ba ka haɗa ka daka ba, sai ka nema gawayi. Ka je ka nema laka, sai ka gyara mutum mutum laka. Mutum mutum laka haka. Ai akwai masu gyara mutum na laka. To sai ka gyara mutum mutum na laka. Ba ka gyara mutum mutum na laka ba? Yauwa, ɗauki wannan ka kai. Ka tafi da su duka mota. Ka sa mota duka. Wannan shine gwandan jeji. Ba ka gyara mutum mutum na laka ba? Kana da jijiyan wannan da ciyawan makabarta. To, ka shanya mutum mutumin na lakan har sai ya bushe. Ka yi mishi ƙafa, ka yi mishi kai, ka yi mishi hannu, ka gyara designing shi dai kamar mutum. Idan ya bushe, sai ka ɗauki garin wannan dan za ka daka wannan da ciyawan makabartan. Ka siya gawayi ka fiffita ya kama. Sai ka ɗauki mutum mutumin sai ka ce wane kaza ka shiga rayuwana, ni ban shiga rayuwanka ba. Wane kaza ka dame ni, ni ban dame ka ba. Ga ni nan, ni wane zan saka a cikin wuta. Muddin makabarta gaskiya ne. Muddin gawa in ya je makabarta ba zai ƙara tashi ba. Ni ma ina so in maka abu kaza. Duk inda aka kai ka duniya kar ka warke. Ka kwantar da mutum mutumin a kan wutan. Sai ka ɗauki ciyawan makabartan da wannan jijiyan gwandan jejin da ka haɗa. Sai ka zuba a sama. Zai na hayaƙi ai. Za ka ga hayaƙi yana tashi. Laka mutum mutumin kuma gawayin yana ta ƙona shi. Kana ta zuba gawayin yana ƙona shi. Kar ka bari ya ƙare har sai ka tabbatar mutumin mutumin ya zamo baƙi ƙirim dan wuta ya ƙona shi yana zamo baƙi. Sai ka cire. Ba ka cire ba, sai ka ɗauki ruwa mai sanyi, ka ɗauki wani ƙaramin sanda. Kana duka mutumin mutumin kana zuba ruwa, kana dukan shi kana zuba ruwa har ka tabbatar ya faffashe gaba ɗaya, ya fashe ya ƙare. Sai ka kwashe, ka saka a cikin wani leda. Ka nema kwalba ka saka a cikin kwalba. Ba ka saka kwalba ba, ka tona rami hanyar da mutane suke wucewa, ka ƙara kiran sunansa ka tofa ka sa a cikin kwalban, sai ka binne kwalban a bakin hanya ka yi tafiyan ka mai gida.